Bismillahir Rahmanir Rahim. Hangen Dala kashi na 13. Da misalin ƙarfe 7 na safiya ya farka daga baccin da ya ɗauke shi bayan dawowarsa daga sallar asubahi. Ya zauna saman gadon sosai yana kallon Rufaida da ke shakar baccinta. Don ko sallar asubahin ma bata yi ba, kasancewa tana hutun sallah ne. Hannun sai saka a saman fillan da take kai ya dan bubbuga yana tashin ta, da ƙyar ta iya buɗe idanunta da suka yi ja saboda bacci. Mugun daɗin baccin take ji sosai. Tashi ki ɗaura min ruwan wanka, sai ki dafa min wani abu. Zan fita da ɗaurin aure ƙarfe 9:30 nake so na fita. Lumshe idanunta tana jin wani irin yaji yaji na bacci. Ta yaya tana baccinta mai daɗi zai ce ta wani tashi ta ɗora masa ruwa da abinci? Ruwan ne bai iya ɗorawa ba ko abincin ne dole sai ya ci? Ita fa ba abin da ta tsana tun a gida irin ka hana ta baccin safe. Da ka hana ta bacci da safe gara kai mata kuma meye. To kawai ta ce da shi ta mai da idanunta ta rufe. Ya zaci cewa ta ji ne, saboda haka ya miƙe ta falo ya shiga ban ɗaki don ya rage cikinsa kafin ruwan ya zafi. Sai dai abin mamaki, ko da ya fito wajen minti 20 sai ya sake samun ta kwance abinta. Babu alamun ta tashi ma. Sake tashin ta ta ɗago kai cikin fusata wanda har ta ja tsaki ba tare da ta tuna da inda yanzu take ba. Wai meye ne? Ni fa gaskiya bacci nake ji, ka bari idan na tashi sai na ɗora maka mana. Tana kaiwa nan ta sake mai da kanta. Ya zaki ce haka? Tashi da Allah. Ina gaya miki zan fita ne ƙarfe 9:30 fa. Cikin ƙunar rai kamar ta kunduma masa ashar ta tashi ta zauna. Fuskar ta ɗinki tsaf, ɓacin rai kamar ta yi mai. Ta kalli agogo ta ga 8 sauran. Haka kawai saboda rashin sanin muhimmancin mutum a kama a tashi mutum yana bacci. To ko a gida ne yanzu ina kwance babu kuma wanda ya isa ya tashe ni. Sai kawai yanzu a zo a hau tashin mutum. Ta sake jan tsaki bayan ta gama ƙunƙuninta. A falo ta wuce shi fu ko kallon shi bata yi ba. Ya bi ta da kallo kawai har ta fice. Mamaki ya dan kama shi na meye kuncin tashin to. Wani lokacin kafin su yi aure yawar haka yana shirin fita waya yana makale a kunnen shi suna shan hira. Kullum da wuri take tashi saboda shi. Yanzu kuma na meye nauyin baccin haka? A kicin ko bayan ta ɗora ruwan wanka sai ta samu waje ta zauna. Bacci na cin idanunta kamar ta kifa, ba za ta iya tuna yaushe ne ta tashi iwar haka ba daga bacci ba a gida ba. Idan ba rashin lafiya take ba za ta asibiti ba ko wata lalura ta daban ba. A daddafa ta gama dafa ruwan ta juye masa ta shiga ɗakin ta dire masa. Yauwa shayi zaki fara dafa min sai ki soya min doya da kwai. Ta ishe ni, idan ita za ku ci ki duka gidan, idan kuma wani abin za ku dafa to shikenan. Idanu ta fiddo kusun uwa, bayan shayin ma sai an dafa wa wani abu na daban. Na daban din ma sai ta dafa da kowa a cikin gidan nan, wallahi ba za ta iya wannan tsiyar ba. Gani ya shige ban ɗaki sai kawai ta juya ta koma kicin ɗin. Ta ɗora shayin shi ma tana Allah Allah ya ɗau ya dahu. Cikin zuciyarta kuwa haushi cike fal na hana ta baccinta. Tana gama juyewa ta ɗora ruwa. Ta farke indomi ta tsumbula ta a cikin ruwa. Ta farke maginta ta zazzage mata ta rufe. Babu wani doya da kwai da zan iya da isa safen nan kamar wata ƴar daudu. Ya ci indomi kawai gara da na haɗe mata ma kayan haɗin, bar kawai na je na kwanta ɗan sake matsewa kafin ta dahu. Aikin banza kawai, ban son tashin safiyan nan wallahi. Ta sake tsaki tana ficewa daga kicin ɗin. Gadon da ta wuce ta faɗa kai ta sake jan bargo ta lulluɓe abinta. Bata yi minti ɗaya cikakke ba baccin ya sake awon gaba da ita. Ɗaure da towel ya shigo ɗaki yana goge jikinsa, ga mamakin sai sake ganin ta kwance tana bacci. A'a, ya furta a ranshi. Ranshi yana ɗan sosuwa. Bubuga kafafunta ya soma yi. Rufi, tashi mana, ina abincin? A zabar ta farka tana matsaka idanunta ya sake maimaita mata tambayar. Au, tana wuta, bar na je na zuba maka. Doyar, ya faɗa cikin mamaki. Bata amsa shi ba, ta gaba da sauri, sai dai ina ta makara. Sannan ta isa kicin ɗin har maman Ummi da ƙauri ya ishe ta fito ta sauke tukunya wadda tuni taliyar ciki ta ƙone ƙurmus. Turistai tana kallon tukunyar tana kuma kallon maman Ummi da tukunyar taliyar ke gabanta. Idanu suka haɗa da maman Ummi sai kawai ta waske tana ɓata rai. Ta isa bakin tukunyar ta sa hannu ta buɗe murfin. Gane da ta bai kiran sai ta saki tsaki kawai. Daidai sanda Baba Amir ya shigo kicin ɗin saboda ya zaƙo ya fita yana neman makara ne. Ina abincin? Ya tambaya yana duba Rufaida da tukunyar taliyar da ke gabanta. Sautin dariya maman Ummi ne karaɗe kicin ɗin wanda hakan ya sanya su dukkan suka waiwaya suna dubanta. Sai kuma ta gintse kamar ba ita ce ta dariya ba, ta soma yan waƙe-waƙenta tana ciro wasu flashinta tana soya musu waje. Sosai Rufaida ta ƙulu, ta sani sarai da ita take, amma sai ta sata a gidan ɓarawo ai rance ne, kuma duk wanda ya fito da ita miya ya sha. Ba za ta lamunta ba, kuma sai ta fashi dariyar da ta yi mata ɗin. Ka ganta ƙonewa ta wallahi, ta faɗa cikin salon shagwaɓa. Tana wani yarfe hannu wanda hakan ya kular da maman Ummi wadda kunnuwan da suke kansu. Ƙonewa kuma garin ya zaki ɗora taliya da bata wuce minti 8 ko 10 ba ta gama dahuwa amma har ta ƙone. Na ɗora ne bacci ya ɗan rinjaye ni na je na kwanta kafin ta ƙarasa. Dariya maman Ummi ta sake kwashewa da ita cikin salon waƙa ta ce, kayan kicin mama ta saya min abinci da huwar yan gayu, wani kalar ma sai an ɗanɗana.
Ayye sama mata. Daga haka ta sanya kai ta fice tana sheƙa dariya. Sosai da fara ta ƙarasa kulewa a zafafa ta wayo tana duban baban Amir. Kana jin matan nan ko? Ni fa take tsokana wallahi, ka ja mata kunne, ni ba sa'a ta bace ba. Idan ba haka ba ni zan ɗauki mataki akan ta ta kaina. Nan take jiran shi ya ɓaci, ita san ba mata abin da zai take yi ba da ɓarnar da ta yi da kuma ɓata mishi lokaci da ta yi ba, san ba shi ya dame ta ba. Ɓacin rai ya hana shi ma magana, sai kawai ya raɓe ta ya isa ga gaban gas ɗin. Ƙwai uku ya ɗauka ya fasa kaɗan ya kaɗa su yana neman frying pan ta ƙaraso wurin. Ina maka magana amma kamun banza kamar ba da kai nake ba. Ta faɗa ita ma ranta ya ɓaci sosai. Tana ganin kamar ya wulaƙanta ta ko kuma yana bayan cin fuska da maman Ummi take mata ne. Kai ya ɗaga ya dube ta kawai. Sau tari a kwanakin nan idan tana wasu abin sai ya ga kamar ba Rufaidan shi da ya sani ba. Kamar wata Rufaidan ce ta daban. Sai ya ga kula ta ma ɓata baki ne tunda ita bata san ya kamata ba ko kuma bai kamata ba. Har ya gama soyawa ya juye ya ɗauka ya wuce tana tsaye. Shirin sa sai sake ɓata mata da gami da tunzura ta ƙwarai. Hu ta bayan shi ɗakin. Ta same shi zaune har ya soma karya da ruwan tea ɗin da ta dafa mishi da kuma ƙwan da ta soya. Kai ta tsaya cikin ɓacin rai dan tana jin ya kamata ta nuna mishi ɓacin ranta sosai. Ni zaka wulaƙanta Jibril a gaban matarka? Ni Rufai da ni zaka yi haka? Da ka maka ƙararta amma kai kunnen uwar shegu da ƙorafi na. Wannan shi ne kula ta musamman da kai alƙawarin bani? Shi ne darajar tawa da kake cewa zaka ɗauka fiye da ta kowace ɗiya mace? Jibril, tun da na shigo gidanka nake ganin abubuwa na cin fuska da wulaƙanci. Dama haka kake? Ina duka alƙawarurrukan da ka ɗaukan mun? Kai ta da dube ta. Ke baki san kin yi ba daidai ba? Baki san abin da kika yi shi ya fi cancanta ki mai da hankali a kansa ba? Ba wani shirme na banza ba. Ga abin da ya fi muhimmanci sam ke ba shine a gaban ki ba. Kawai ta abin da aka miki ke na ɗaukar miki fansa. Hakan shine daidai a wajen ki kenan. Ran da ya sake ɓaci. Wato shi bai ma ga abin da aka yi mata ba kenan ko? Abin da aka mata din shine shirman banza. Amma dai ai ko yaya ka yi magana ko kaɗan saboda ta raina ne, idan ya so ma ya solving wannan issues ɗin daga baya ko? Shiru ya ba ya daina kallon ta, wato bata fahimce shi ba kenan har yanzu. Sai kawai ya miƙe daga cin abinci yana ƙoƙarin danne ɓacin ran shi da mamakin sa. Ya ɗauki jikarsa da makullin motarsa ya kewaye ta yana faɗin, sai na dawo. Jibril ta kira shi cikin ɓacin rai da ya riƙe mata wuya, amma sai wuce bai koyo ta ba. Ganin ya makara da yawa ya sanya bai shiga ɗakin kowa ba ya wuce. Ya yanke a ran shi idan ya isa kasuwa ya kira ya ji lafiyar kowa. Duk da ya riga da ya ga maman Ummi, mama Amir ce bai ji motsin ta ba, kuma ya kyauce leƙa ta kafin ya fita ko dan yanayin da take ciki. Nan ta zube a kujerar falon na taron tana mata suya. Bata tsammaci zai bar maman Ummi ta mata haka a gaban shi, kuma kar ta yi magana ya nuna ba wannan ne damuwar shi ba. Damuwar shi wato cikinsa. Damuwar shi wato cikinsa kaɗai. Ta jima zaune a nan cikin ɓacin rai tana sa yadda za ta rama abin da maman Ummi ta yi mata. Haka ya sanya har rana ta soma ɗaga lokacin cin abincin yara da matan gidan yayi, amma babu amarya babu dalilinta. Kicin wayan babu abin da aka ɗora, haka tsakar gidansu yana nan tun yadda yake daren jiya. Bai samu arzikin shara ba, wanda aikin amarya ne kuma bata fito ba bare ta share din. Daidai lokacin mama Amir na ɗaki kwance bayan ta idar da sallar walha. Ba ta wani jin yunwa sosai saboda tunda sassafe da ta tashi sai tana jin yunwa ta ɗebi kek ta haɗa shayi mai kauri ta sha abinta. Tunda cikin ta yi soma tsufa, cin abincin nata ma ba mai yawa ba ne ba. Shi yasa wanda ta cin bai gama narke mata ba har yanzu. Ƙara wayar ta ya ɗauki hankalinta, ta miƙa hannunta ɗauko tana duba mai kiran. Sai ta saki murmushi. Yanzu haka tunanin su take ta ga bai shigo kamar yadda ya saba. Har kishi ya fa ya sa ya so mata so mata. Ko Rufaida ce ta riƙe shi. Sai ta wa'azi, sai ta ta'awuzi ta kori shaiɗan ta istighfar ta kuma gargaɗi kanta kan zato zunubi ne. Sallama ta so mai masa ya amsa mata. Yanzu nake tunaninka, na ji shiru yau babu motsinka, nake cewa Allah ya sa lafiya. Ajiya zuciya saki ya ɓoye. Har kullum baya rasa samun wani abu da zai sanya shi farin ciki daga bakin Halimatun shi. Ko me mata, ko wane ne suke ciki ba ta fasa nuna kula da damuwa da shi. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya sanya shi ma koyaushe yakan ƙara ƙaimi wajen ganin ya nuna mata kula kamar yadda take mishi. Ko da nashin bai kai nata ba. Ni ma kina raina na so leƙowa na gaya kika kwana ke da baby, to na makara ne, ayi min afuwa. Murmushi ta kuma saki. Tana da ji shiru na san babban larura ne ya tare ka. Babu komai, yau da gobe ai sai Allah. Ina kwana? Lafiya lau, da fatan kin tashi lafiya ke da baby. Lafiyar mu lau alhamdulillah. To masha Allah, sa Amir ba sa nan bari na tambaye su. Kirkiri kin koran min yara ko? Murmushi ta saki kawai dan ita a san ranta ma yaran sai ta zaman su a can. Ko da za su daɗin gaskiya ba ta buƙatar dawowar su gidan nan kusa. Cikin nutsuwa da taushin harshe ta ce, ni na isa na raba yara da gidan mahaifinsu, kawai dai na fi samun hutu ne da nutsuwa yadda ya kamata ne. Baban Amir shi ya sanya. Kuma na san can ɗin Babu matsala, ko da makaranta aka koma, ko da kafa suna iya takawa ba su je, tunda ta ma fi kusa da su akan nan ɗin. Ajiyar zuciya ya sauke, ai shikenan tunda an min ƙarfin kafa, ya na iya. Murmushi ta saki mai sauti kaɗan. A'a wallahi ban kai wajen ba. Babu komai, Allah ya raba lafiya dai. Amin ya Allah. Shikenan sai na dawo. To Allah ya tsare ya ba da sa'a, yayi jagora ya kuma ba da abin da aka fita nema. Amin ya hayya ya kami, ya amsa yana jin daɗin addu'a ta cikin zuciyarsa. Duk da wannan ba sabon abu ba ne ba wajen Mama Amir ɗin ba. Abu ɗaya da har yau maman Ummi ta kasa koya daga wajen ta kenan. Abu kaɗan zai haɗa su tana kallo, zai fita ma amma ba za ta iya buɗe baki ta ce masa a dawo lafiya ba. Ita a lallai sai ta nuna masa, sai kuma ya san cewa ta ji haushi. Abin da bai taɓa gani daga wajen maman Amir ɗin ba kenan. Ko me ya haɗa su, ko me suke, ba ta fasa ce masa a dawo lafiya ko Allah ya tsare. Da wannan tunanin ya kashe wayar ya kira maman Ummi. Ya kira wajen sau uku bata ɗaga ba, tana gani kuma tana sane ta ƙi ɗagawar saboda abu biyu. Na farko tana jin haushin ya fita bai leƙo ba, gashi tana son amsar wasu kuɗaɗe da ta shirya ƙaryar amsa daga hannunsa. Na biyu kuma bata sanya mata magana ko faɗa akan dariya da ta yi wa Rufaida ɗazu. Haka ya gaji da kira ya haƙura tunda da ya fita a haƙƙinta. Har zai aje sai ya tuna bai aje wa Rufaida kuɗin cefane ba. Amma sanin akwai kuɗi da ya aje a ɗakinsa ya laluba lambar. Daidai lokacin tana kwance saman dogon kujerar falonta. Ta sha tea da bread, cup ɗin yana aje a gefenta. Tunda ya fita ko ɗakin bata samu ta gyara ba, tana miƙa tana latsa-latsan waya abinta. Chatin take a group ɗinsu wanda yake cike da ƙawayenta. Tana ta ba su labarin yanayin rayuwarta a gidanta da kuma abin da ya faru ɗazu tsakaninta da baban Amir ɗin. A shari'a wasu ke kundumowa suna sake ɗora ta bisa layin matakin da za ta ɗauka. Hira ta yi mata daɗi, hakan ya sanya zuciyarta ya ɗan rage fushin da take ji. Kiran baba Amir ɗin ya shigo, ta kalli lamba ta ja tsaki. Ta yi minimizing kiran ta koma kan WhatsApp ɗinta. Har ta katse wani kira ya sake shigowa. Sannan ta ɗaga murya a dake ta yi masa sallama ya amsa. Afuwan na sha'afa ban ajiye kuɗin cefane ba, ki duba ƙasan kayana akwai kuɗi ki ɗauka 1,000. 1,000 ta faɗa cikin izgili. Cikin izgili izgili a muryarta, ya tsammaci ji ne bata yi sosai ba. Don haka ya sake maimaita mata. Eh, 1,000. Tsaki ta ja da ba zai ji ba ta kashe kiran. Ta koma group ɗinsu tana gaya musu nawa ne kuɗin cefanen nasu. Kasancewar kowa ya san yadda take cika baki da kurari kan baba Amir ɗin. Sai ko sabuwar hayaniya ta ɓarke, wasu na rainawa wasu na nuna babu laifi. Kowa ya shiga bata irin nashi shawarwarin. Sai ta koma ta kwanta sosai tana sake duba sakonnin a tsanake ɗaya bayan ɗaya. Daidai lokacin da mama Amir ɗin ta soma jin yunwa, saboda haka ta katse carbin da take ja ɗin, ta yunƙura ta miƙe ta fito daga cikin ɗakinta bayan ta aje hijabinta. Kamar haɗin bakin maman Ummi ta fito ita ma ɗauke da Ummi tana magana ciki ciki a haɗe. Da alamun mita take Usman na biye da ita yana ta kuka kuka. To a nan za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir.